Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren bawan Allah nan na ƙasar Amerika mazaunin Alabama ya fito ya ƙara tonawa Anas Taufik Izala asiri, a yayin da ake ta ƙara kiraye-kiraye, 'yan ɗariƙa suke ta ƙara kiraye-kiraye game da Anas Taufik idan ya isa shi ɗa ne, ya isa ya karantu, kuma in yana da gaskiya da cewa abubuwan da yake fitowa yake faɗi a game da 'yan ɗariƙa gaskiya yake faɗi, ba ƙarya yake musu ba, ba ƙage ba, kuma ba fassarar gatari yake wa 'yan ɗariƙa ba, ya fito a zauna muƙabala da shi in ya isa. Inda Anas Taufik ya kada baki ya nuna cewa shi ba zai fito ya zauna muƙabala ba, ɓata lokaci ne, ya wasu 'yan hikimominsa da sauransu. To shi wannan bawan Allah mazaunin Alabama a ƙasar Amerika ya fito ya tona masa asiri, inda ya yi bayanai sosai a game da shi Anas Taufik ɗin da bayyana dalilan da ya sa Anas Taufik ya ƙi yadda ya zauna zaman muƙabala da 'yan ɗariƙa sakamakon sharri da yake wa 'yan ɗariƙa. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacca shi wannan bawan Allah na Amerika ya tonawa shi wannan malamin Izala Anas Taufik asiri. A yi sauraro lafiya.
Maganan Malam Anas kuma shi kan cewa shi bai yadda ya yi debate a kan wanga magana, na ce Anas na da gaskiya. Billahi illazi la ilaha illa huwa, yana da gaskiya. Kuma in ji Bature, well, that is the best strategy ko kuwa the best tactics da za ka iya ka use ka distance yourself away from debate ko kuwa ka avoid debate. Shi yasa maganan Anas, don Allah don Annabi, na zauna na yi tafakkuri, na yi tunani jama'a, akan debate dai da ya ce shi bai yadda ya zo yi debate ne, yana da gaskiya a wurin shi, daidai ne, daidai ne, yana da gaskiya. Me yasa ne ma na saya ka bayan Anas kan wanga maganan debating ga? Kaga duk wanda ilimi ko karatu ya ishe shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, hadda salatin annabin da muke yi, in ya zo ta wurin batun addini bai jan baya, ya zo ya zamna, ya so a fahimtar da juna, a yi karatu, a fahimci juna. To shi yasa Anas ya ce shi bai yin debate, ya yi suke da gaskiya, amma ya je baro aiki, ba haka ba ne. Baro aikin shine rashin karatu bai ishe shi ba. To yanzu ina zuwa manya-manyan maluman Izala na Saudiya ma sun zauna sun yi debate, kuma ya sani da damansu da yawa. Kalusi dan Malam Peter, doktor kenan. So biyu ni na ga ya zo ya zauna ya debate. Ko da yake debating shi ya sha duka ƙwarai. Malumma ba su taba haramta debate ba, kuma ba wani dan malamin ahli sunna da zai iya buɗe baki ya ce maka debate haramu ne ko bid'a ne. Amma in kaga mutum ya zo ya zamna ya yi debate, ya yadda da abin da yake faɗi gaskiya ne, yana da hujjoji. To wanda shi bai yadda ba da naka ba, she ku zo ku zamna, in ya so ku fahimtar da juna. Addini bai haramta wannan ba. Wa khasatan ma zaman malami da malami ana batun addini yana kare yan baya ne, kamar misalin mu wanda yake ba malluma ba ne, ba almajirai ba ne. Mun ga da muke baya mun yi samu wani karatu, wani amfani. To shi yasa shi Malam Anas kuma shi that is, ko ni ne na yi wanga magana, that is the best strategy ko the best tactics ka avoid yin debate, ko kuwa a'a, to run away from debate, ko ka distance kanka da debate. Kalusi ya zo ya yi, wasu ƙananan ƙananan maluma ahli sunna ga suna zuwa suna debate. Wata rana almajiran Anas ko almajiran shi Fufana 441, Abdurra'uf Fufana, sun nemi su ce a ku zo ku zauna mana a yi debate. Duka cikin taimaka ma sunna ne, tallan sunna ne.
Ku kawo hujjoji, ku ne masu ayoyi, masu hadisai. Shi yasa ku zo da shi, ku zo ku kori 'yan Tijjaniyan ga, 'yan Shi'an ga, 'yan Kadiriya, 'yan Hamidiyyan ga, 'yan Istikaman ga, 'yan Ibadiyyan ga. Ku zo ku kawo hujjoji da ayoyi, in yi so ku walakanta su, ku tona musu asiri, a gane kamar a suna sunan ba daidai ba ne, haramu ne, suna sabon Allah. Ku 'yan sunnan ko Wahabiyawan naku ne daidai. Shi yasa zuwa debating nan, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ne mafi alkhairi. Amma a wurin Anas, rashin zuwan shi ya je debate, ko ya ce a'a shi bai son debate, kuma debate nan baiwa ne na Allah. Maganan Anas daidai ne a wurin shi, maganan ba Allah ko ni na supporting shi, don wurin wa'azin Anas ko zattutuka da ke fita bakin shi. Na gaya muku ni dai ba malami bane ko, kuma cikin almajiran ma ni na fita. Mun tashi yara muna da wani foundation kaɗan, amma mu jikokin malluma ne, kuma maluma suka rene, kuma mun ji wa'azin manya-manyan maluma. Na rantse da Allah, ina kara rantsuwa da Allah, ina kara rantsuwa da Allah, da salatin annabin da muke yi. Duk wani almajiri mai karatu, in Anas ya bude baki yana karatu, ka san wani yana need extra extra more knowledge kan maganganun da yake faɗi. Wasu sun doke shi in mutum na da karanta Alkur'ani da dadin murya ko ya haddace Alkur'ani shine ilimi, amma a'a, ba haka bane. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, karatu hadda Qur'ani izifi 60 bai ishe Anas ba. Don in dai karatu ya ishe shi, a wane mutum? Ai baka jan bayan debate kan ka san kan abin da kai kake siye daidai ne, kana da hujja, you telling the truth, ga ayoyi ga hadisai, ka iya ka kare naku akidan Izalan ko Wahabiyawa ko menene. Gudun me zaka yi? Wani irin strategy ko tactics zaka yi suka ce a kai baka son debate, kuma in an tambaye ka question baka son kana ansawa, kamar yadda ya zo na America ya gaya muna. Wani yana raise wasu questions don ya sani, he know what's behind, ya san abin da zai faru. Na ransa da Allah, ranan da yawa sun san kamar a inda muka kai Anas ashe bai kai wurin ba, dole a sauke shi. Use your brain. Salamu alaikum.
Alhamdulillahi, an saurari yacca wannan bawan Allah na ƙasar Amerika, mazaunin jihar Alabama a ƙasar Amerika, ya tona wa Anas Taufik asiri, inda ya bayyana lallai Anas Taufik jahili ne, bai san komai ba, duk abin da yake faɗi ƙarya yake, ya san ƙarya yake, shi isa bai da confidence ɗin da zai zauna muƙabala da 'yan ɗariƙa. An je ce wannan bawan Allah ya tona asiri. Magana ta gaskiya, idan aka duba maganan bawan Allah nan a kan gaskiya take, gaskiya ya faɗa. Kai ne ka fito kana cewa wane ba akan gaskiya yake ba, wane shirka yake, wane shirka yake, wane ɗan bid'a ne, wane ɗan bid'a ne. Wa'anda kake cewa 'yan bid'an nan suna shirka, sai suka ce to ka fito a zauna da kai ka nuna mana ina muka yi bid'a ko a ina muka yi shirka. Kai da ka fito kana yaɗa wannan abubuwan kuma ka ƙi yadda a zauna muƙabala. Kaga ya zama kenan magana ta gaskiya zama kenan shi Anas Taufik na Ghana maƙaryaci ne, ba shi da gaskiya. Kawai ya fito ne ya ɓata 'yan ɗariƙa. Tunda ya fito ya ce shi 'yan ɗariƙa ba akan daidai suka ba, 'yan ɗariƙa sun fito sun ce zo mu zauna ka nuna mana inda ba mai daidai ba ɗin. To amma ya ƙi yadda ya fito, ya ce ba zai zauna ba. Kun ga idan magana ta gaskiya za a faɗa gaskiya, to Anas Taufik ba shi da gaskiya. Kawai ya fito ne ya kushe 'yan ɗariƙa, ya ɓata su a idon duniya. Kuma mara gaskiya ko a ruwa gumi yake, mai gaskiya duk inda take, in Allah ya yarda sai ta bayyana, sai ta zo a kan ƙarya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.